ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى أنت
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka a wannan shiri na auratayya da ake tattauna matsalolin ma'aurata. Yau ma kamar kullum ga tambayoyin da kuka aiko, insha Allah malam zai amsa. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta farko tana tambaya, ko mai tambaya na farko yana tambaya cewa, ala gafarta malam, ni a Kano nake zaune, ma'aikacin kotu ne. Saboda wannan yanayin da aka shiga da kuma 'yan yanayin da ya taso baya na yanayin matsi na rayuwa, aure na ga na lura yana yawan mutuwa. To haka na yake faruwa a sassan saurorin ɓangarorin shari'a. Wani kira malam zai yi musamman ga su ma'auratan dangane da haƙuri da yanayin da ake ciki?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Shi yasa iyayenmu idan an kai mace gidan miji sai su ce Allah saba hali.
Na'am.
Kuma su ce ai ta haƙuri.
Na'am.
Kalmar haƙuri zaka ga an nanata ta yafi so cikin carbi.
Na'am.
A lokacin da za a kai mace gidan miji sai a ce kowa sai ce a fa yi haƙuri.
Haka. Ta yi haƙuri.
Kai ma sai a ce maka fa kai haƙuri.
Ka yi haƙuri haka.
Saboda canje-canjen da ake samu na rayuwa suna iya affecting ɗin aure idan ba a sa haƙuri ba.
Haka.
Za a iya auren mai arziki ya tsiyace. To ya za a yi? Za a iya auren kuma mara arziki daga baya ya yi arziki bayan ya aure.
Haka.
To sai ya dinga tunanin, to wannan matar da na aura fa na aure ta ne akan bani da arziki. Inda zan duba kuma wacce ta dace da arziki na za ga ba wannan bace.
Mm.
Ko kuma ita mutum zai zo ya aure ta da arziki.
Mm.
Bayan yana da wadata sai kuma ya tsiyace, sai ta ga cewa to fa ita da fa da wannan tsiya fa ba za ta aure shi ba, da haka arziki ta biyo kuma arzikin ya ƙare.
Wane gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi kuma zai ga talauci ne sai ya aure ta, yanzu kuma ya arziki, da haka ba da irin ta za a ci irin wannan arzikin ba.
Mm. Ya salam.
Ko ka auri mace da ƙuruciya sai ƙuruciyar ta ƙare.
Mm.
To sai ga cewa idan ba haƙuri kai ba, sai ka ga cewa to shikenan, tunda ƙuruciyar ta ya ƙare ya kamata in sallame ta in sake ɗauko ta mai ƙuruciya.
Mm.
Ko kuma ita ta aure ka da lafiya sai daga baya rashin lafiya zo ta ce ba za ta yi jinyar ka ba, ko bari ta kama gabanta.
Mm. Mm.
Ko kuma ritaya, mutum yana aiki yana samun kuɗi sai ya ritaya dawo ɗan fansho.
Mm.
To lokacin da ya dawo ɗan fansho za ta ga da fa ana siyan sabulu mai tsada, ana ɗinka atamfofi masu tsada saboda ana haɗawa da abubuwan da suke biyawa na ofis.
Mm.
Yanzu fa an koma haƙiƙanin riyal ɗin abin da aka mallaka, saboda haka wannan zai iya shafar wato abin da ya shafi a rayuwar auren.
Tsantsar albashi. Mm. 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 Haka.
Za a iya ciwo, za a yi rashin lafiya, za a samu canjin rayuwa, za a tsiyace, za a yi kaza, abubuwa za su tattaso.
Mm. Haka.
Idan ba haƙuri aka yi ba. Sannan kuma wata ran yanayi, kamar yanzu yanayin da ake ciki na rashin kuɗi.
Mm.
Shi ma idan mace ba haƙuri ta ba, miji ba haƙuri ya ba, to za a iya samun aure ta mutuwa.
Haka.
Kuma mun lura cewa ko rigingimin da aka fi kawo mana na aure an fi kawo mana shine a kusa da ƙarshen wata.
Haka. Haka.
An cinye albashin baya, wani bai zo ba.
Wani bai zo ba. Haka.
To a lokacin miji zai ga an matsa masa da tambaya, shi kuma a wuyansa ya zo nan. Ko irin an yajin aiki na ASUU ɗin nan, sai ka ga a lokacin an dakatar da albashi, ita kuma tana ga an saba yin girki kuma yanzu baya tafiya daidai.
Eh, an dakatar da albashi. Mm. Mm.
Ko irin 'yan kasuwa a lokacin damina.
Allah sai. Haka.
Kaga lokacin damina mutanen ƙauye ba sa zuwa siyayya birni saboda duk sun zuba dukiyarsu a ƙasa sun saka noma.
Ciniki ya ɗan tsaya. Haka. Haka, gaskiya ne.
To sai kaga a lokacin kasuwanci ya tsaya.
Mm.
To wacce ta ga cewa an saba shigowa da kan rago, an kasa sake shigowa da soyayyun kaji, yanzu ba a shigowa da su, sai kaga wata ta fara turɓuna fuska.
Mm. Mm. Mm.
Ba za ta karɓi rayuwar leda da karɓuwar rayuwar takarda da kuma a shigo da hannu babu komai ba.
Mm. Mm. Haka.
To yadda aka saba da jin daɗi ya kamata in babu daɗin ma a karɓa.
A haƙura da shi.
Sharrihi khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi.
Mm. Mm.
A karɓi rayuwa da ɗacinta da zaƙinta da salam ɗinta da gishirinta da sukarinta da maginta da manta, duka a karɓe ta yadda ta zo.
Mm. Mm. Mm.
Da damunarta da raninta da bazararta da kuma kakarta, duk a karɓi rayuwa a haka.
Ya ta zo a iya tafiya da ita. Haka. Haka.
To shine yasa ita haƙuri.
Mm.
Wani ba haka ba, duk sanda aka shiga azuma maliya, aka shiga magana tattalin arziki ya ƙasa, za ka ga cewa yana shafar rayuwar aure.
Mm. Haka.
To ko dai shi miji ne zai ga nauyi ya masa yawa, baya fahimta yana da nauyi sai lokacin da ba kuɗi.
Haka.
Sai ga yanzu yaran nan kusan 30 ko 10 ko 15, ashe duk ni nake ba su tuwo, ni nake biya musu kuɗin makaranta, ni nake kaza, to abin da kake biyan da shi ya tsaya.
Haka. Haka. Mm.
Ita kuma watakila ba za ta duba situation ɗin ba sai a matsa ma.
Mm.
To sai mutum kawai ɗauko fushin sai ɗora matar.
Wancan sai ya ɗora.
Wata kuma matar bata iya lallashin wanda ba shi da shi ba.
Mm.
Ba su san sassauta buƙatu a lokacin da babu ba.
Mm. Haka.
Kake ga an ci jiya, an ci yau, an ci gobe, ki ririta wata rana ba za a samu abin da za a ci ba.
Haka.
To shi yasa waɗannan abubuwa sukan kawo canje-canje. Abin da muke kira ga ma'aurata, wala tansawul fadla bainakum, abin da Allah ya ce ku manta falala da abubuwa na mutunci da ya faru a tsakaninku.
Allahu akbar. Mm.
Ka zo ka nemi aure, watakila ko biyar ko shida kuka nema, aka kori ragowa aka baka, sannan ka ɗauko ta ka raba ta da ƴan uwanta da danginta da garinsu da inda ta saba, ka kawo ta gidanka, ka aje ta inda kake so, ka bar ta a cikin gida, ba ka son ta hulɗa da kowa sai ka sani, ba ka barin kowa ya shiga gidanka ko ya fita sai da izininka.
Mm. Haka.
To za ka kama ka kamo ta ne a matsayin fursuna. To ka ji tsoron Allah bisa wannan amana.
Haka.
Ke kuma wannan bawan Allah, duk wannan rigingimin da ya shiga a waje saboda ke ne.
Haka. Mm. Mm.
Shi yake biyan kuɗin wuta, shi yake biyan kuɗin ruwa, shi yake biyan kuɗin makaranta, shi yake biyan bil na asibiti, shi yake wato kawo abincin da za a ci, man da za a yi shafa, oman da za a yi wanki, sabulun da za duk wata hidima ta gida. In ya samu miliyan 1, sai kun ci 800 kafin shi kaɗai ya ci wani abu.
Mm.
To me ma na mai gida shi kaɗai da yake amfani da mai gida da mace da mijinta, duk abin da suka samu a gida yake karewa.
Mm. Gaskiya ne.
Inda za ka ɗauki 100,000 ka ba matarka, ka zira mata ido kai shiru, sai kaga ta kashe maka 80 zai dawo kanka.
Haka.
Sai ka ta canza maka kwanukan cin abinci, ta canza maka filas, duk sai kaga abubuwan da ya kamata kai ka yi, duk sai kaga a nan kuɗin nata zai tafi.
Haka. Haka. Amfanin gida ne. Haka.
Haka yanzu da ka ba mutum kuɗi, sai ga yayi wa matansa ɗinki, ya gyara gida, ya biya kuɗin ruwa, gurin da ya fashe an caccanza kwano, an gyara fankoki, an gyara kaza, sai kaga duk dai domin yawo duk gyaran gidan ne yake koma.
Mm. Mm. Gyaran gidan dai da.
Saboda haka tsakanin ma'aurata cuɗannin cuɗe ka ne.
Mm.
So bai kamata yanzu a ce dan an shiga yanayi na tattalin arziki a ce aure yana mutuwa ba. Kuma dama shi yasa ko a da mukan yi la'akari da kotuna da hukumomin hizba da zauren sulhu wajen gane halin da aure ya shiga.
Mm. Mm. Eh, gaskiya ne.
Ta nan za a iya aunawa a yi ƙididdiga cewa irin yanayi in tattalin arziki ya ƙasa to yana shafar rayuwa aure.
Mm. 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 Mm.
Aure da yawa yana mutuwa sakamakon wato shiga tattalin matsala ta tattalin arziki.
Mm. Haka. To Allah ya datar da mu. To Allah gafarta malam, mai tambaya na gaba yana tambaya ko tana tambaya cewa shin akwai kwantaccen ciki? In kuma akwai kwantaccen ciki, ya za a mu'amalance shi idan wannan aure ya mutu zuwa wancan aure?
Akwai kwantattan ciki. Ko a da can akwai Sayyidina Umar ya yi hukunci da kwantaccen ciki a cikin Muwaɗɗa Malik.
Na'am.
Kuma daga baya da ilimi ya zo yanzu na bincike, wanda Allah ya ba ɗan adam basira yake iya leƙa ciki ya ga me a ciki, to a nan ne aka tantance cewa wani cikin ne kwantacce, wani kuma irin hybrid ɗin irin kumburin ciki ne, ƙaba ce ta cikin mahaifa take fitowa, sai ga ciki ya zama ƙato kuma ba ɗa ba ne.
Mm. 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 Sai a ɗauka da ciki haka.
Sai ana operation a cire shi, za ga an ciro shi ƙato kamar jariri, amma kuma kawai ƙaba ce ta ciki, ba wai ɗa ba ne.
Haka. Haka. Wane mutum? Mm.
Amma tun da da ba a da ilimin da za a leƙa ciki, duk abin da aka ga ya cika wa mace ciki sai a ɗauka ciki ne.
Sai a ɗauka ciki ne.
To wani ba ciki ba ne, yanzu Allah ka ilimi, za a je a auna a ga in cikin ne za a gani, in ba ɗa ba ne za a gani.
Haka. Mm. Mm. Mm.
Amma da tunda iya abin da mutane suke da shi da shi za su yi amfani.
Mm.
So da abin da ake amfani da shi in an ga ciki ya kumburi sai a ce kwantaccen ciki. Zai ga mace ta zauna shekara kusan 10 ba ta yi aure ba, saboda ana jira sai ta haihu, ko ba haihuwa za ta yi ba, saboda ciwo ciwo ne, ƙaba ce.
Mm. Mm.
To da za a je a yi mata aiki a cire, sai ka ga ta samu lafiya.
Haka.
To da haka yanzu matsalar kwantaccen ciki ta riga ta kau saboda samun na'ura ta scanning.
Mm.
Ko a ina abu yake za a leƙo shi a gan shi.
Mm.
In an ga ciki to kaga an san ciki ne, sai a ga ya zai.
Mm.
In ga ba ciki ba ne, larura ce ko ƙaba ko kumburin ciki ko wani ciwo ne, to kaga sai a ɗau mataki a yi magani.
Sai a ɗauki mataki. Mm. Haka, haka. To Allah ya datar da mu. Mai tambaya na gaba yana tambaya akan cewa Allah gafarta malam, mace ce take tambaya. Allah gafarta malam, na yi aure sai na gano wannan kishiya ta yi min sihiri ko ta furta. To shin ni ma zan iya mata sihiri don rama?
Ai ba a mayar da sharri da sharri a musulunci.
Eh.
Tunda ai sihiri yinsa kafirci ne.
Mm.
Da yadda da sihiri da aikata sihiri duk yana cikin wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah.
Mm.
Wa yata'allamuna minhu ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji.
Mm.
Akwai sihirin da ake kiransa sihirul atafi, akwai kuma sihirus sarfi, as-sarf wal ataf.
Mm. Mm.
Wato sihirin da ake dan a raba tsakanin masoya da kuma sihirin da ake domin a ƙulla alaƙa tsakanin masoya.
Mm. To.
Wato sihirin raba soyayya da sihirin haɗa soyayya, sa soyayya ko haɗa soyayya.
Da kuma sihirin sa soyayya ko haɗa. Haka.
To duka waɗannan kafirci ne. To wanda ya maka sihiri, abin da za ka yi sai kai nashiru.
Haka, haka. Mm.
Annashiru shine hallu sihir.
Mm.
A je a ibtali sihir, a ɓata shi.
Mm. Mm.
Ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidina.
Mm. Mm. Amal al-mufsidin.
In an maka sihiri, hanyar ware shi akwai yin sihiri ta hanyar warware sihiri.
Haka.
Wanda shi yake da hatsari. Shine nashiru ta hanyar sihiri, a warware shi da sihiri. Akwai kuma sihiri ta hanyar warware sihiri ta hanyar ayoyin Alkur'ani mai girma. Dama magana Allah tana da tasiri. A karanta maka a ruwa ka sha, ko kuma a karanta maka a jiki, za ka ga cewa aljanu suna wannan. Don an gano kalar sihirin a cikin littafin da aka wallafa, daga ciki akwai littafin Sarimul Battar. A ciki ya kawo dangogin sihiri guda 9. Kowane ya faɗi alamomin da ake gane shi, sannan kuma ya faɗi ayoyin Alkur'ani da za ake yi a warware.
da ake warware.
Hakanan Sa'id al-Qahtani mai Hisnul Muslim yana da littafi Al-Azkar min al-Kitab was Sunna da kuma littafin Addu'a min al-Kitab was Sunna. Can ƙarshe yayi fasali, ya kawo wasu abubuwa guda 10 wanda an wa mutum sihiri zai yi. Ya kawo su matakai uku. Akwai abin da ake wa mutum, mutum zai ta yi kafin a yi masa sihiri. In an yi sihirin ba zai tasiri ba. Na biyu kuma akwai abin da ake yi lokacin da aka wa mutum sihiri domin a ware sihirin.
Allahu.
Sannan na uku akwai abin da mutum yake yi bayan an masa sihiri ya warware, kada a sai sake dawowa ko tasirinsa ya ci gaba da cutar da shi. To waɗannan abubuwan guda uku da akwai su a waɗannan littattafai.
To Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaka. To Allah gafarta malam, da yawa na kan ji kuma ya yi tasiri a tsakanin mutanenmu, musamman mu da muke rayuwa a wannan area, cewa zargi yana ɓata aure. Shin haka ɗin ne?
To zargi in ba furtawa aka yi ba, shi baya ɓata aure. Abin da ya sake cewa zargi yana ɓata aure saboda li'ani. Kaga idan mutum zargi ba zargi ba ne, ko da yake zargi za a ce tunda mutum bai kafa shaidu huɗu ba.
Haka.
Idan mutum ya ce yana zargin matarsa tana zina, ko ita ce tana zargin mijinta yana zina, to musamman na matar, domin kaga na matar shine za ta iya ɗaukar ciki, shine yake da matsala.
Haka.
To ko ya ce ya ganta tana zina, ko kuma ta yi tsarki bai yi mu'amala aure da ita kuma gata da ciki, kaga dole zargi ya shiga.
To. Haka.
Ko kuma ya ganta da wani namiji, to wannan shi yake jawo li'ani. Ko mutum ya kore cewa bai sadu da ita bayan ta yi tsarki kuma gaɗa, kaga yana son ya kora wannan ɗan.
Haka.
Ko kuma ya ce da idansa ya ganta da wani suna tsakar aikata zina, ba su fara ba sun gama ba. To kafin a yi ko an gama shine zargi. Ta zo tare da ƙato da matarsa kowa ba wando.
Zargi kuwa, babban zargi kuwa.
Amma kuma zai ce ya sun zargin da bai gani ba.
Wane mutum?
Ko kafin a fara ko bayan an gama, to shine zargi. Amma suna tsakayi, to shine wannan. To kuma sai an ce ka shaidu huɗu.
To.
To mutum ko ba shaidu hudun nan, to in an bar shi akan cewa ba ta yi ba, shi kaga miji ya tabbata an yi.
Haka.
To ya za a yi? Saboda haka shine shari'a ta kawo halli, a zo a yi rantsuwa, a yi la'anta. Shi ake kiransa li'ani saboda tsinuwa ne a ciki.
To.
Bayan kalman shaida huɗu akwai tsinuwa ɗaya. Amma ba a ce kalman ishadi ko shahada ba, sai aka ce li'ani saboda akwai la'anta. Kowa zai jawo kansa fushin Allah da la'anta a ƙarshen rantsuwar bayan an yi hurhudu a cikin na biyar ɗin. Wal khamisa. To wannan shine li'ani wanda mun zo gaba za mu yi bayani akan yadda ka'idodin li'ani suke. Amma mujarradin mutum ya ga matarsa tana mu'amala da maza a waya, ko mace ta ga mijinta yana mu'amala da mata a waya, wanda yake faruwa, wannan baya shafa ingancin aure.
Yawwa. Shi wanda yake faruwa a yanzu. To aure yana nan.
Aure yana nan lafiya lau.
Haka.
Sai dai kawai kowa yanzu mutuncin kowa ya zube.
Haka.
Inda mutum yana ɗaukar matarsa a matsayin wata saliha ce kuma ya ga tana mu'amala da mazan, kaga ai darajarta ta zube.
Ta zube.
Dole ba zai ci gaba da bata kima da yake bata ba.
Haka.
Haka nan mace ta auri miji tana ga mutumin arziki ne, sai ta gan shi yana chatting da 'yan mata ana maganganun batsa. To komai girmansa yanzu a wajen matan nan ya zube, ya dawo ƙasa.
Ya zube. Ya salam.
Saboda haka ba za ta gan shi da sauran daraja ba, ba ta ƙara ganinsa da kima ba. To saboda haka sai kaga an zauna mace ayi ayi da ita ta yi wa miji biyayya taki, ko ayi ayi shi kuma kyautata matarsa yaƙi. Saboda yasa sirrin da ke tsakanin ma'aurata ba da ya san shi sai Allah.
Allahu.
Shi yasa aka ce kakka tambayi mutum me yasa ya saki matarsa, kakka tambayi mutum me yasa ya daki matarsa, kakka tambayi mace me yasa ta ce a raba auren nan.
Shi ne. To. Shi ne.
Kawai inda ta dage a raba. Shi yasa ga wacce ta zo ta ce ya Rasulullah, mijina bana sukan addininsa, bana sukan halinsa, amma a raba.
Kenan. Sai kuma aka raba.
Ya ka raba.
Kenan magana.
Ba a ce to ke me isa ana neman mai addini ruwa a jallo, Ana neman mai hali mai kyau ruwa a jallo, ke Allah ya baki, kuma da bakinki kika faɗa cewa ba na su kansa addini da halaye, amma a raba.
Eh. Ya salam.
To saboda haka akwai abubuwa ɓoyayyu wanda suke sulhun aure sun san wasu abubuwa masu zurfi waɗanda ba za mijin ba zai ba za kai kanka da aka yi sulhun ba za ka iya fitowa ka faɗi mai dalilin ba, amma wani dalilin yana da nauyi, wani dalilin kuma ya shafi wani canjin wata mu'amala ko rayuwa ko sirrin ma'auratan ne wanda yake da zurfi, kai da kanka za ka ce kawai a rabu.
To Allah ya kyauta. Allah ya mana muwafaka. Masu sauraron mu da kuma kallon mu, lokaci ya mana halinsa, insha Allah sai kuma haɗuwa ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.